Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga Kiristocin Arewa, musamman game da nazari game da addinin Musulunci da ƙara zurfin bincike game da hakikanin gaskiya da suke guje mawa ko da yaushe dare da rana suke yaudaran kansu ko ake yaudaran su. Yanzu dai wannan da kuke ganin shi fasto ne. Kuna ganin abubuwan da yake cewa. Babban abin da ya kamata ka yi nazari ko kuma ka fahimta daga cikin maganganun da yake faɗa wanda ya yi leading nashi to Islam shine cewa ya karanta Kur'ani, sai ya fahimci Kur'ani ya yi magana kan Jesus, kuma disan yadda Kur'ani ya magana kan mahaifiyarsa wacce take tsarkakakkiya, wacce take kamammiya, haka Kur'ani ya ambace ta, ya yi glorifying ɗinta. So idan muka duba a nan wajen za mu fahimci wannan dalilin ya fahimci cewa Musulunci gaskiya ne kuma ya karɓi Musulunci, kuma ɗan Amerika ne. Idan har ɗan Amerika wanda ya fi ka wayewa, ya fi ka sanin komai, ya fi ka ilimi, ya fi ka fahimtar rayuwa, zai iya tsayawa ya nazari ya fahimci addinin Musulunci, to kai ko ɗan Afirka me ya hana ka yin haka? To shi yasa nake cewa mafi yawanci abin da yake ruɗan Kiristoci ba sa nazari ko kuma ba sa fahimtar addinin Musulunci, to ƙarerayin da aka daɗe ana gaya musu ne a cocinsu ko kuma tun ma suna yara. Ƙarerayin da ake faɗa akan Musulunci, wanda daga cikin ƙarerayin da suke yaudaran mutane da su, wanda a yau suna amfani da wasu kalmomi na jahilci kan cewa addinin Musulunci addini ne da yake tilasta mutane, wanda har wasu jahilai daga cikinsu suna cewa addinin Musulunci in ba dan ana kashe wanda yake fita ba addinin Musulunci, ai wanda ya fita Musulunci kashe shi ake yi. In ba dun wannan tsarin ba da ba kowa a Musulunci yau. Tambayar da na yi har yanzu ban samu amsanta ba, kuma zan sake musu. Shin ai kafin masu shigowa cikin Musulunci sun fi masu fita yawa? Kafin ka ga mutum ɗaya ya fita Musulunci, kaga mutane dubu ko ɗaruruwa sun shigo Musulunci. Tambayar da muke shine, wa'inda suke shiga Musuluncin su ma tilasta su ake su shiga, ko bisa ra'ayinsu ne? Misali kamar wannan da yake America, pastor ne. Shin wannan pastor ɗin da ya fahimci addinin Musulunci gaskiya ne ta hanyar karanta Kur'ani, shin tilasta shi shi ma aka yi da ƙarfin makami? Tunda su ƙasarsa ta Amerika ai shugabannin su suka fi kowa yaƙa Musulunci a duniya, amma kuma gashi a can ne ake samun masu mutane suna ƙara fahimtar Musulunci. Kai ɗan Afirka, ɗan Najeriya, ba za ka yi nazari ba? Duk wanda ka ga ya musulunta a yau, wannan shine warwarewan jahilcinka da kake da'awar cewa Musulunci komai kisa ne. A littafan naku kuma akwai, za mu kawo ai. Saboda Musulunci addini ne da yake tafiya da ilimi da research. Baka fahimtar shi sai ka yi ilimi, baka fahimtar Musulunci sai ka zama waye ka yi research. Saboda haka idan kana so ka fahimci asalin Musulunci, you have to go and research, you have to go and study it. In ba haka ba, you no understand Islam, ba za ka taɓa fahimtar Musulunci ba. Sannan Jesus ɗin da suke takama da shi, Kur'ani ya yi glorifying ɗinsa. Kai, Quran glorify Jesus more than what Bible did. Kur'ani ya tsarkake Annabi Isa fiye da ma yadda Bible ya tsarkake shi. To amma da suka zo sai suke cewa ai Annabi Isan mu ba shine Annabi Isansu ba. Yes, da gaske ne. In dai wannan da aka sa wa pampers ne, aka gicciye, aka wulaƙanta, ana yawo da shi daga shi sai 'yan kamfai, ana tozarta shi a matsayin shi na annabin Allah, su a wajensa ma Allah ne. A ce Allahnka shine aka tozarta haka, kana da'awan shine Allah. To mu ba shine Annabi Isa mu ba, dan Annabi Isa ya fi ƙarfin a yi masa haka. Musulunci ya fi ƙarfin ya sifanta Annabi Isa da irin wannan sifa ta tozarci, ta wulakanci, wanda ko ubanka aka ɗora a jikin wannan cross ɗin aka yi mishi wannan, ƙarshen wulakanci kenan, ana yawo da hotonsa, wanda kai ba za ka yarda wa ubanka ba, amma ka yarda amma Allah da kai kake bauta mawa.
Kake da'awar cewa Allahnka ne. Shi yasa Allah ya ce daga cikin maganganunsu sun ce sun kashe Annabi Isa manzon Allah nan. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba. Kaga Qur'ani ya kore wannan abin da su suke da'awa, wanda Qur'ani ya fi tsarkake Annabi Isa ma. Allah ya ce ba su gicciye shi, gicciyewa wulakanci ne, turci ne wanda aka yi masa. Allah ya ce ba a yi haka ba, annabin Allah ya fi ƙarfin a yi masa haka. Sai dai kamanni aka sa masa wanda suke ganin kamar Yesu ne. Allah ya yi divertin tunaninsu domin ya tseratar da annabinsa. Da haka wannan ba shine Annabi Isa ba, gaskiya ne. Da haka Annabi Isa musulunci shine asalin Annabi Isa da Allah ya yi magana a kansa a cikin Bible, Old Testament, New Testament, wanda ba shine aka yi crucifying ɗinsa da kuke magana ba. Sannan daɗin ƙarawa, mutanen da suke da'awar cewa musulunci ya kafi ne da kaifin takobi, ko kuma a'a musulunci na tilastawa mutane su shiga, ba haka ba ne. Musulunci na farko baya tilastawa, kamar yadda mun karanta a tarihi wanda ku ba ku yarda ku kawo tarihin. Manzo Allah ya zo garin Madina, wanda hadisi ne wanda su kuma ƴan Kalakato da suke goya muku baya ba za su yarda su kawo wannan hadisin ba, dan ba sa yarda su kawo duk hadisan da suke nuna gaskiyar manzo Allah da gaskiyar sunnonin da suka zo daga annabi. Duk za mu kawo misali hadisan da za su tabbatar muku da cewa hadisai ne ma da suke ƙara supporting zaman lafiya da nuna addinin musulunci addini ne mai tsarki na zaman lafiya. Annabi da ya zo ya tadda Yahudawa kashi uku a cikin garin Madina, garin musulmi. Banu Nadir Yahudawa ne, Banu Quraiza akwai Yahudawa, akwai Banu Qainuqa. Annabi da ya zo sai ya ce ku musulunta, sai suka ce a'a. Da suka ce a'a, sai manzo Allah ya ce to tunda ba za ku musulunta ba, to ku zo mu yi alƙawarin zaman lafiya da ku. Suka zo suka yi alƙawarin zaman lafiya. Daga ƙarshe su Yahudawan su suka fara karya wannan alƙawarin. Yasa Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Allah ya ce wa hammu bi ikhrajir rasul. Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce atakshawnahum. Allah ya ce yanzu ba za ka tashi ka yaki mutanen da suka fa karya alƙawarin nan ba, suka yi yunkurin fitar da manzon Allah a garin, kuma su suka fara tsokanan musulmi. To kaga a nan wajen tuntunin musulunci ya yi alƙawari da su. Haka ne idan ka koma ayar da Allah ya ce ya ahlul kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Haka ya sake kiran kiristocin Najran, Nasaran Najran, ya ce musu su zo shiga musulunci, suka ce ba za su yi musulunci ba. Annabi ya ce to ku zauna, amma za ku ringa biyan jizya. Shine za ku ji Allah ya faɗa cikin suratul Tauba aya ta 29, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Duk musulunci ya kawo wannan. Musulunci ya sake cewa duk mutumin da ya kashe Kirista ko bai Yahude na amana, ana zama lafiya da su, ba su takali musulmi, kai kaje ka kashe shi haka kawai for nothing saboda yana Kirista, annabi ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna bare ka shige ta. Duk su musussuka waɗanda suke ruɗan ku game da musulunci, suke hana ku shiga addinin musulunci da wa'innan kalmomin, ba sa karanta muku wannan hadisan. Sannan tambayar da kiristoci suke cewa me yasa addinin musulunci hadisi ya zo yake cewa man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya ridda ba addinin musulunci, Allah annabi ya ce ku kashe shi. Ko shakka babu wannan shari'a ce, kuma shari'a ne na musulunci, kuma ya tsara haka, akwai kuma dalili, kamar yadda wannan shine dalilin Exodus wanda ya zo cikin Bible. Su ma akwai capital punishment, akwai death penalty, wanda duka Bible ya yi mention nasa Old Testament. Old Testament dai galibi kiristoci sukan kafa hujja da cewa wannan littafi tsohon alkawari ne, ba shi ba ne littafin su na shari'a. So amma dai mu tambayar da muke ta yi har yanzu wanda ba mu samu amsa ba shine menene yasa din suka yarda da wannan littafin, ba sa sukan duk hukuncin kisa da ke cikin Old Testament, suke sukan hukuncin kisa da ke cikin Qur'ani? Kaga na farko dai Qur'ani bai ce dole ka shigo ba, amma fa idan ka shiga ka ce za ka yi wasa da addinin, to ko ga hukuncin ka. Dalilin hakan ne ma yasa mutane suke shigowa, saboda zuciya ɗaya suke shigowa. Kai kuma da kake so ka shigo ka fita saboda kai diverting tunanin musulmi, to shine aka kirkiri wannan hukuncin dan a gama, dan a yaƙi tunaninka da kai da ire-irenka. Amma duk mutumin da yake so ya shigo musulunci da zuciya ɗaya, me zai sa ji tsoron cewa in ya fita za a kashe shi? Mu koma misali a cikin Exodus chapter 21 verse 15, wanda mu a musulunci ma ba ma wannan hukuncin ba hukuncin kisa ba ne, amma su hukuncin kisa ne. Idan zaka soki Qur'ani, ka fara sukan Old Testament, ka fara kafirce mata tukunna.
kafin ka zo ka kafirce wa Qur'ani. A inda ya zo a chapter 21 verse 15 yake cewa, "Whoever curse his father or his mother shall be put to death." Kaga wannan hukuncin kisa ne a Old Testament. Ba wani amsa da zaka ce wai wannan hukuncin Annabi Musa ne, ka yadda ai da littafin Annabi Musa. Da haka in ta'addanci ne hukuncin kisa cikin Qur'ani, shi ma Annabi Musa ya ta'addanci ne? Shine amsar da nake so in samu, wanda har yanzu ban samu ba. Haka ne idan muka koma Exodus, shi ma ya maganan rape, raping din mace, wanda duk ba wannan muke buƙata ba, shi ma dai duk hukunci kenan. Shi kuma idan muka duba Genesis, hukuncin wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda shi ma a Qur'ani ya ce wato ainihin wan nafsu bin nafs, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. To idan ka duba Genesis chapter 9 verse 6, ya ce, "Whoever shed the blood of man by man shall his blood be shed." Wato duk wanda ya zubar da jinin wani, shi ma a zubar da jinin. Wannan yana cikin Old Testament. Da haka kafin ka fara sukan Qur'ani kan yayi hukuncin kisa, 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 ka fara kafircewa Old Testament ɗinka tukunna a matsayinka na Kirista. Mu koma kuma cikin wato ainihin ga yanan da suna abin da ya shafi mutumin da ya zina. Duk mutumin da ya zina, shi ma hukuncin shi hukuncin kisa ne, kamar yadda Allah suke cewa wai me yasa ake jefe mazinata, wanda su kuma 'yan Kalakata su suka goya musu baya akan haka, suna cewa ai wannan shi ma ta'addanci ne. To kafin ka fara warware wannan hukuncin da ya zo cikin sunnan manzo Allah, ka fara warware hukuncin ƴan uwanka Kiristoci. Shi kuma ya zo shi ma a Exodus chapter 20 verse 14, a inda ya tabbatar da cewa between a inda yake cewa adultery, wanda extra marital intercourse ne between married person, a inda ya tabbatar da cewa was to be punished by stoning to death. Duk mutumin da ya zina, hukuncin shi hukuncin jefa ne a cikin Bible, Exodus chapter 20 verse 14. Masussuka, da kai da ire-irenka da Kiristocin, ku fara kafirce ma wannan, ku fara nakadin wannan hukuncin kafin ku shigo na Qur'ani. Haka idan ka koma Exodus chapter 22 verse 20, shi ma idan ka koma ya take tabbatar da cewa duk wanda ya bar addini a kashe shi, duk wanda ya yarda a kashe shi. Yace, "Whoever sacrifice to any god other than the Lord must be destroyed." Shi ma wannan ya zo hukuncin kisa ne Old Testament. Old Testament ne littafi ne da Kiristoci sun yi imani da shi, kuma littafi ne da suna kafa hujja da shi wajen yin addinin su suma. Saboda haka kafin ka soki Qur'ani da cewa ta'addanci ne, to ka soki hukuncin Annabi Musa cikin Old Testament cewa dan ta'adda ne, maga ko zaka iya sifanta Annabi Musa da dan ta'adda, ko zaka iya sifanta littafin Old Testament da littafin ta'addanci? Wannan ita ce amsa da muke so ku ba mu. Idan kun ba mu wannan amsar, to mu ma sai mu zo. Yanzu masu suka aiki ya same ka, ba hadisai ba ne kadai akwai ta'addanci. Zaka ka koma cikin wannan Bible din, littafin ƴan uwanka da kake cewa sun fi kowa son zaman lafiya, ka warware wannan. Dukkaninku muna kalubalantan ku, kamar yadda Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina." Allah ya ce, "Wagluz alaihim." Ya kai wannan annabi, kai jihadi ta fuskan wato ƙoƙarin kai defeating din munafikai da kafirai, kuma ka matsa musu wajen ganin sun gane gaskiya, ko kuma ka ƙoƙarin kawar da su dangane da rushe gaskiya. Wannan shine. Allah ta'ala ya kara mana sabati, ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.